Assalamu alaikum wa rahmatullah. To za mu ga insha Allah a bidiyon nan za mu ga yadda ake yin liquidity providing da kuma farming na LFG da USDT. So nan ga shi nan dai muna da LFG guda 113. Ba mu da USDT amma muna da Core. Muna da Core guda ɗaya. So saboda haka za mu shiga mu je mu yi providing liquidity. Za mu daga fari tunda ba mu da USDT za mu sayi USDT. Za mu yi swapping ɗin USDT sai mu je mu yi providing liquidity ɗin kenan. So za mu shiga menu. Za mu shiga menu. Sai mu shiga browser. Ga ta nan a nan. So already ni ina kan abun, amma idan baka buɗe LFG ba, misali ni ina kan LFG ne, idan kuma babu wannan misali zai buɗo maka nan gurin ne. Zai buɗo nan ne, sai ka taɓa wajen search ɗin nan. Sai a rubuta lfgswap.finance, lfgswap.finance. Yauwa, sai a yi searching. Na'am, so nan zai nuna ma normally idan baka taɓa aiki da shi ba, za ka taɓa nan wajen ka tabbatar yana Core, sai ka danna wannan connect ɗin. Wannan connect ɗin sai ka danna shi. So amma da yake mu is connected, kaga automatically yayi connected da kanshi. So a nan wajen ga nan wasu abubuwa. Na farko ga nan trade, wanda a nan ne za mu yi swapping, a nan ake swapping, za mu yi swapping na dala ko na LFG. Ga nan kuma earn, wanda a nan ne shi ko ake farming. So yanzu za mu shiga trade ɗin nan ko? Idan muka shiga trade, idan ya buɗe, yauwa, so yanzu idan muka lura da nan wajen, ga nan wani abu da muke, ga swap, ga liquidity, ga bridge. To amma tunda da USDT muke so mu yi, muna so mu yi USDT Core ne, USDT LFG. Already muna da LFG kam. Ga shi nan muna da LFG namu guda 113, muna da Core. So yanzu amma za ka iya liquidity providing, za ka iya da kowane coin ko LFG ko, amma ina so na yi LFG USDT saboda ya ɗan fi staking ɗin shi ya ɗan fi bada riba. So yanzu a nan wajen zan taɓa wannan LFG ɗin na mai da shi USDT, sai na sayi USDT da Core ɗina kenan. Yauwa, ga nan USDT a nan. Sorry, ya koma sama. An taɓa LFG. Sai ga USDT, to a nan sai an taɓa USDT. Wani lokacin za ka yi ta taɓawa ya ƙi yayi, amma sai ka yi ta keeping trying, ka yi ta trying har sai ya hau. Yauwa, kun ga already ga USDT na ya hau, ga USDT ga kuma Core. So sai in taɓa wannan arrow saboda Core ya koma sama, saboda ai swapping nake so na yi daga Core zuwa. So sai in taɓa nan wajen, wannan wajen, sai in rubuta adadin abun da nake so. Zan yi swapping Core ɗaya ne zuwa USDT. So kun ga Core ɗaya zai bani USDT biyu ne. Sai na danna swap ɗin nan. Idan na danna swap sai in ce confirm. Amma ku lura a nan wajen akwai abun da ake kira slippage tolerance. Ga shi nan 5% ya yi yawa, bari na rage shi. Sai ka danna cancel.
Sai mu jawo shi. Ga wani wannan mai kama da setting, sai ka shiga. Zan shiga na rage. Haka kuma in kai swapping ya ƙi, to za ka ƙara. Za ka na ɗan ƙarawa kaɗan kaɗan. Yanzu zan mai da shi 0.1. Mu gani in ya ƙi in mai da shi 0.5. To mai fail. Yauwa, na mai da shi 0.5. So sai in ce swap. Ok, sai in ce confirm. So one Core zai bani 2.8 USDT ne. Ok, sai in ce confirm. Ok, so in kana so ka gan shi a MetaMask, sai ka danna add USDT to MetaMask ɗin nan. Sai mu danna. Sai mu ce add token. So yanzu za mu na kallon shi a cikin MetaMask namu duk lokacin da muka koma cikin wallet namu ko. So yanzu a nan sai in ɗan jawo ƙasa, ga nan inda aka ce liquidity nan, sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi, muna jira ya buɗe. Yauwa, ga add liquidity. Sai in ce add liquidity. Yauwa, to still sai in zo nan, wannan code ɗin sai in canja shi ya koma USDT, saboda da USDT na ce nake so na yi ko. Sai in taɓa USDT. Yauwa, to sai nan kuma, nan ya koma select, nan ya koma select currency, sai in yi selecting, in zaɓi LFG, tunda tsakaninsu da LFG ne, USDT LFG. Yauwa, to sai in taɓa nan sama da maximum na, sai in taɓa, ko kuma ka taɓa maximum na USDT in duka USDT kake so ka yi providing liquidity. So USDT 2.8 zai providing wa 23 LFG ne. So kamar yadda muke gani, tunda available LFG mu 113 ne, zai yiwu. Amma in wannan ya nuna maka abun da yake nan ya nuna maka ya fi yawan yawan nan, to ba zai yiwu ba, sai ka rage. Yauwa, so sai mu danna supply. Yauwa, sai mu ce confirm supply. Sai mu ce confirm, za su ɗau caji 0.002 Core. Yauwa, sai mu ce all LFG to wallet in kana so ka gan shi, ba dole ba ne in ka yi za ka gan shi a wallet, in ba ka yi ba, ba za ka gan shi ba. Sai mu ce close. So mun yi providing liquidity kenan. In muka yi baya, misali ka sake, aha.
So kun ga already ga nan liquidity mu da muka yi providing. Wanda nan $5 ne, yana ƙaruwa, za a ga yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. So yanzu abu na gaba shine sai mu je muyi staking. A ina ne ake staking ko mu ce farming? Shi farming ana yin shi a nan gurin ne, wajen earn ɗin nan, a nan ake yi. Saboda haka sai mu zo mu taɓa, sai mu ce farm, mu taɓa farm. Idan muka taɓa farm ya buɗe mana, sai mu ɗan yi scrolling. So gashi nan duka za a iya yi da LFG, za a iya yi da LFG USDT, LFG Wiko, USDT Wiko, SHIB Wiko. So amma in kun lura APR ɗin wannan ya fi yawa. APR ɗin LFG USDT ya fi yawa. Shi ya sa na fi so ni na yi da wannan, amma za ka iya yi da kowanne. Sai ka taɓa detail ɗin nan na gefen LFG USDT ɗin nan. So already ni na yi providing liquidity. Kun gani yanzu gashi haya min harvest, haya min ya tauna min 37 a wannan USDT. So yanzu ina so in ƙara adding, kawai zan zo na taɓa plus ɗin nan ne. Amma kai kuma in ya buɗe ma za ka ga zai ce ma ka yi providing ne. Sai ka taɓa maximum. In ka taɓa maximum a kusan ta nan wajen za ka ga maximum ɗin ko? Sai a nan za ka ga an rubuta enable, a nan kuma za ka ga an rubuta confirm. To sai ka taɓa enable ɗin nan, sai ka taɓa enable USDT, sai ka yi stake LP token. So daga nan za ka ringa ganin harvest ɗin nan. Ka ga yana zai ringa tauna maka wannan abun. Yana tauna maka na harvesting, zai ringa tafiya MetaMask naka. Riba biyu kenan. Da fatan an fahimta.